Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 8 tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan, wanda tashar Asra 24 TV Gaskiyar Zance ta ɗauki nauyin kawo muku. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Marhaban.
Tambayar ta mu ta yau ita ce, shin azumin watan Ramadan akan wa yake wajabta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم. الحمد لله. Tambaya da muke so mu tattauna ta a wannan zama shine, wane ne ko akan wane ne azumin Ramadana ya wajibta, ya zama wajibi sai ya yi shi? Kamar yadda muka sani, shi azumin Ramadana farilla ne. An ce farilla a yaren Larabci, kalmar fardu shine yanko wani abu ya faɗo maka baka zata ba, shine asalin kalmar fardu. Kamar yanzu mutum yana gindin bishiya ko sai wato reshen bishiyar ya faɗo, ya yanko ya faɗo ma, to shine farada alaihi kenan. Farada alaihi alfar'u, ma'ana wannan reshen ya yanko a kansa. To an ce fardu, ma'ana abin da ya zamo nauyi ne an ɗora ma, ba yadda za ka yi, ko dai ka zauna, so ma dai ake ka tashi da shi, so ake ka tashi da shi wannan nauyin, shi ma'anar farilla. To azumin Ramadana yana da cikin farillan Allah, kamar yadda ya zo a Alkur'ani ka kuma ya zo a sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya farlanta mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah yana gaya mana ya farlanta mana azumin Ramadana akan dukkanin wa musulmi. Ya allazina amanu, Allah ya ce. Ai ba a zama amanu sai an zama muslimu. Muslimu shine farko, sannan a zama amanu. Saboda haka Allah ya farlanta azumin Ramadana akan dukkanin musulmi. To sai dai a cikin musuluncin akwai wasu abubuwa waɗanda aka tato ake ƙara bayyana su domin kowa ya san matsayinsa, kuma ka san matsayin ɗan uwanka. Kar ka ga mutum a cikin musulunci, a cikin imani, kuma ka gan shi bai aikata wannan abun ba, ka zarge shi. Kamar azumin Ramadana, an ce ya yi lazina amanu, ya haɗa da iyaye da 'ya'ya da kakanni da jikoki da maza da mata, duk ya yi lazina amanu ne. To shi kenan, tun da an ce ya yi lazina amanu ko aka farlantawa siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum, to ai za a wayi gari a ga wani a cikin mu'mine ko wani a cikin musulmi baya azumi. Zai yiwu. Misali yanzu in aka tashi gobe, a ce ko gobe ko jibi an tashi da Ramadana, sai kaga wani yaro dan shekara 5 ko 7 ko 8 ko 10 ko 11 ma ya fito yana cin abinci a ƙofar gida. Ba musulmi ba ne? Musulmi ne, kuma yana cikin ya ayyuhal lazina amanu, amma lokacinsa bai yi ba. Don haka ana magana wanda Allah ya farlantawa azumi shine musulmi farko, amma musulmin sai an samu albaligu, ma'ana wanda ya kai shekara 18, shekarun balaga, ma'ana wanda ya kai mukallaf, shi ake magana da shi, shi aka farlantawa azumi, shi ne wanda azumi ya zama wajibi a gare shi. Kenan in ka ga musulmi ko a 'ya'yan musulmi wani baya azumi, ka binkita sai ka ga ai shekararsa bata kai shekarar balaga ba, kaka zarge shi, saboda ba da shi ake magana ba, ana magana ne da albaligu, wanda ya kai shekara 18. Idan mace ce, wanda ta kai shekara 14, ko kuma aka ga wasu alamu wanda suke nuna cewa lallai ta kai shekarun balaga a system irin na 'ya'ya mata. Kaga system ɗin 'ya'ya maza, ana gane balagar yaro namiji ne idan an ga guraren da gashi yake fita a jikin ɗan adam ya fara tsira a jikinsa, to an gane cewa wani ya kai shekarar taklifi. Yawwa, ko kuma ya zamo yana daga cikin hulum, ma'ana yana iya mafarkin mu'amala da mata.
To wannan ya kai shekarun balaga da shi ake magana sai ya yi azumi. Sannan kuma mai hankali, baligi kuma mai hankali kenan. Kaga an cire wanda ba baligi ba, azumi bai waje ba a kansa ba. An cire wanda ba aƙili ba, musulmi ne kuma baligi ne amma ba shi da hankali, to azumi bai waje ba a kansa ba. Azumi na wajaba ne kuma akan alƙadir, ko da an samu musulmi kuma baligi ko mai hankali, amma fa ba zai iya ba azumin saboda yana da chronic ulcer, ba zai iya ba. A'a, musulma ce baliga mai hankali, amma fa in ta yi azumin nan dan cikinta zai samu matsala, ita ma ta samu matsala. In ta yi azumin nan dan da take shayarwa zai galabaita. Fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ta rama wata ran, sai ta ci abincinta. Da aka kakkai mamaki in ka ga musulmi yana cin abinci, kuma musulmi kuma baligi kuma mai hankali, wataƙila gairu ƙadirin, a wannan lokacin ba zai iya yin azumin ba saboda larura. Da aka kakka zarge shi. Sannan daga cikin wanda azumi ya wajaba kan shi akwai wanda kashi almuqimu, mazauni, mazaunin gida, wanda ya ɗauki jakarsa, gobe za a tashi da Ramadana kuma gobe za ka tafi Abba siyo yaji. To in kaga dama sai ka kintsa a gida ka ci abinci. Ƙwarai kuwa, saboda me? Saboda Allah ne ya faɗa: wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan ba ku da lafiya ko kuna kan tafiya, to an halatta muku ku ci abinci a wannan ranar azumin, sai ku rama a wata ran bayan sallah. Ya halatta, wannan umarnin Allah ne, kuma har yanzu umarnin yana nan, bai kawo ba. To ai ba wani shari'i da sai yanzu na cire muku tunda an samu luxury car wanda za a hau, a ce to yanzu tunda akwai motoci luxury ba za ka, a'a, ba wanda zai yi irin wannan, sai dai ƙarfafa, sai dai malamai su ƙarfafa gwiwa, tunda yanzu an samu sauƙin tafiya, tunda an samu sauƙin rayuwa, tunda an samu sauƙin wahalhalu a tafiya, saboda haka za ka iya yin azumin ka ba sai ka ci abinci ba. Dama wannan din ma ba dole ba ne, amma dama ce aka baka. Da yin kasru da yin azumi, cin abinci a cikin Ramadana, dama ce Allah ya bayar. Idan ka yi baka yi laifi ba, Allah ne baka dama. Idan baka yi ba, shi ma baka yi laifi ba. Idan ka tafi daga nan har Lagos baka yi ƙasar ba, kana cika sallah, baka yi wa Allah laifin komai ba. Amma dai an baka sauƙi, in ka gana baka amfani da shi, in baka yi amfani da shi baka yi wani laifin komai ba. Idan zaka tafiya daga nan ko zuwa ina ne, in ka ci abinci da Ramadana saboda gudun wahalar tafiya, baka yi laifi ba. Idan kuma baka ci ba, ka je ka dawo baka ci abincinka ba, kai azumin ka, shi ma yayi. Saboda haka azumi yana wajaba ne akan musulmi kuma baligi ko mai hankali kuma wanda zai iya azumin, banda wanda yake da larura ko banda wadda take da larurar da ba za ta iya yin wannan azumin ba. Sannan kuma almuqimu, mazaunin gida. Don haka zaka iya ganin matafiyi yana tafiya, musulmi ne, baligi ne, mai hankali ne, zai iya azumi, amma kuma yana cin abincinsa a hanya. Saboda mai? Saboda gairu muqimin ne shi, ba a zaman gida yake ba. Sannan mutum na gaba.
Malam, kamar yadda ka ce idan mutum zai yi tafiya zai iya ajiye azumin shi.
Na'am.
Akwai irin wani irin nisa ne yake sawa mutum ya ajiye azuminsa? Saboda wasu zaka ga ko nan da ya tafiya ba wai kilomita ɗin yayi nisa sosai ba, sai su ce ba za su ɗauki azumi ba.
Na'am.
Irin su Zaria, Kaduna duk za a ajiye azumi. Wasu a cikin garuruwa ma in za su ɗan je wani ƙauye haka za su ce za su ajiye azumin su.
Na'am. To wato kaidi a ce ga iya tafiyar da ita ce in za ka yi za ka aje azumi. Waɗanda ba sa ajewa su suna amfani da itlaƙin kalmar kawai cewa tafiya Allah ya ce. Yawwa, au ala safarin, in ana kan tafiya Allah ya ce. To wasu sai su ɗauka tunda an ce safarin tafiya tafiya ce, suna ne kawai. To wataƙila wannan suke dogaro da shi, suke cewa bari su ajiye azumi tunda an ce ala safari. Sannan a wasu kuma suna yin dogaro da cewa ba za ka ajiye azumi ba sai idan tafiyar da ta kai kai sallar kasaru, domin ita kasaru ai an mata kaidi, sai an samu mil 40, kamar alaƙal kilomita 80. Kuma kilomita 80 nan zuwa da dawowa, ba wai iya zuwa kaɗai ba, ko da zuwa da dawowa kilomita 80 ya kai 40 tafiya 40 dawowa, shikenan za ka yi kasaru. To wasu suna alakanta wannan ga cewa idan ka yi tafiya ka yi kasaru, to wannan tafiyar da ta kai mata kasaru za ka iya yin wato aje azumi.
Wasu suna ɗaukar a haka. Saboda haka abun wato a nan gurin fahimta ce take aiki. Wanda suka fahimci cewa safarin kawai idlaki ne, to wataƙila shi sa suke ajiyewa. Mu kuma abin da muka ga malamanmu suna ɗora mu akai shine wato akwai abin da ake cewa ar-ruksa, akwai abin da ake cewa al-azima. Ar-ruksa da azima, Allah ya yi sauƙi kuma ana so a jajirce. To duk wanda ka ɗauka fa yayi. In ka ɗau rukusa ba ka yi laifi ba. In ka ɗauki azima, me azima? Misali yanzu a wannan maganar da muke yi, ruksa shine tafiya ɗin. Za ka yi tafiya ta kai kilomita 80, sai ka ce bari ka ajiye azumi, ka ɗauki rukusa, ba wanda zai ce da kai dan me, tun da Allah safarin ya ce. Yawwa, in kuma ka ɗauki azima shine ka ɗauki azumin ka tafiya daga nan har Abuja, ka je kuma ka dawo a ranar, kuma baka ci abinci ba, baka karya azumin ka, ma'ana baka ci abinci dan wannan tafiyar ba, kai wannan shi ma kai aiki da azima. Da haka duk abin da ka aiki da shi a ciki yayi. Saboda haka wannan shine, idan mutum mazaunin matafiyi ne, to kenan azumi bai zama wajibi a kansa ba. Tun daga shi an ce almuqimu, kaga wannan kalma ma ta iya iha'i, za ta iya ma'ana yi mana haskawa cewa to ai muqimu aka ce, kuma wancan musafiru aka ce. Shi ma musafiru kaga idlaqi ne, matafiyi kawai aka ce. Saboda haka ya danganta a nan wanda ya ɗauki rukusa ko wanda ya ɗauki azima. Yawwa, to wannan shine.
To mu dawo kan masu ulcer.
Na'am.
Wasu zaka ga ulcer tasu bai kai su ajiye azumi ba.
Na'am.
Amma duba da yanayin da suke ciki sai su ce za su ajiye azumi.
Na'am.
To wane irin hali ne idan mutum ya shiga zai iya ajiye azuminsa?
Ubangiji na ce al-insanu ala nafsihi basira. Dan adam shine yafi kowa sanin kansa. Dan haka su masu ulcer, mu ba za mu yi musu shari'a ba, mu yanke musu hukunci. Tsoronki da Allah, tsoronka da Allah, saninka da muhimmancin azumin Ramadana shine zai bar ka aiki a wannan lokacin. Ba mu ne za mu yi aiki akan wannan abin da yake cikin zuciyarka ba. Da haka idan ka zamo mai wasa, mai sakaci, mai rako-rako a cikin harkar addininka, to wannan kuma kai da Allahnka, kai da abin da kake shukawa kenan. Abin da nake nufi, ai ba za mu iya gane cewa wannan ulsarsa ta kai ga ya aji azumi ba. Shi ne ya sani, shi zai faɗa, shi zai aikata. A ba za mu ce wannan ulsarsa ba ta kamata ya ajiye azumi ba. A'a, shi ne ya sani, shi ya san iya ƙarfin imaninsa kuma da Allah. Ƙwarai, yanzu muka koma wancan magana muka ta ruksa da azima, ai akwai abin da so ake ma kai ƙarfin gwiwa din, ka ɗauki azima din. Da haka kanka ce ni ina da ulcer ko da haka ba zan tashi da azumi. A tashi da azumin, in ka gaza sai kenan. Da haka masu ulcer, shawarar da zan ba su, in sun ji zuciyarsu ta gaya musu ba za su iya tashi ko anya zan iya azumin na, a'a, to ɗauki azumin. Abin da ya faru shine hukuncinka. Idan ka kai azumi shine hukuncinka. Idan azumi bai kayu ba, galabaita ta zo maka, ka ci abinci, shine hukuncinka. Wannan shine abin da za a gaya musu. Abu na gaba daga cikin wato abubuwan da suka wajaba akan mai azumi shine wato ya zamo ya kuɓuta daga abubuwan da suke hana azumi. Shine wannan kama a ɓangaren mata kenan, kamar mace tana tsaka da azumi sai jinin haila ya zo mata, ko tana tsaka da azumi sai jinin haihuwa ya zo mata. To wannan in dai an samu wannan, babu ko ɗaya a cikin wayannan, to azumi ya wajaba a kanta. Babu jinin haila, babu haihuwa, wajibi ne ta yi azumi. To wayannan su ne wa'inda wato azumi ya wajaba a kansu: musulmi, kuma baligi, kuma mai hankali, kuma wanda zai iya babu lura, kuma wanda yake mazaunin gida ba matafiyi ba, sannan kuma wanda yake ya kuɓuta daga dukkan abin da yakan iya hana azumi. To wayannan su ne wa'anda azumi ya wajaba a kansu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karfafe mu, Allah ya ba mu lafiya. Wannan ulsa da take damun mutane ba ta tashi sai da azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana maganinta, Allah ya mana maganinta. Da mun yi makaranta a wani gari, bai kamata in faɗi garin ba saboda musulmi ne. Su mafi yawancin su ciwon ulsa su baya tashi sai da azumin Ramadana. Sai mutum ya ce shi yana ulsa. Wata rana mun je za mu sayi rago a gurinsu, sai muka suna ci abinci, manya ne. Sai muka ce ya ga ce wallahi ulsa ta ci ta tashi. Kaga ba ta tashi sai da azumi. Ko mun saba, eh, suna ci suna sha wai saboda suna da ulsa da azumin Ramadan. To wannan ya danganta da imaninka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace albarkar.
Wannan Ramadana Allah ya karɓi ibadunmu, albarka wanda aka aikowa da Alqur'ani, albarka Alqur'ani. Allah ya sa mu a cikin ceton Allah da manzon Allah da Alqur'ani da kuma kyawawan ayyukanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen shirin Tafarkin Gaskiya. Ci gaba da kasancewa da tashar Asrar 24 TV, gaskiyar zance, domin samun ci gaban shirin. Malam, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.